Na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Laraba. Yau muna ranar 11 ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 10 ga watan Jumada na biyu, shine Jumada Sani, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, ƙasar mu Nijar tana shirye-shiryen shiga ƙafa wando ɗaya da matsalolin nan na mace-macen ɗiya mata a yayin haihuwa da kuma lokaci kaɗan bayan an haihu. Dangance da haka ma gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙarin ƙirƙiro da wani tsari na musamman na girka wata gidauniya wacce za ta taimakawa wajen yaƙi da wannan matsala. A cikin wannan tahiya ne babbar jakadiyar da aka wakilta domin wayar da kan 'yan Nijar da kuma kiransu zuwa ga tashi tsaye da kansu domin kula da ƙoshin lafiyar kansu da kansu, cewa da Madam Birarraki Jarmakwai, ta yi wata ganawa a ranar yau ɗin nan da shugabanni na kafofin yada labarai da kuma wato 'yan jarida, saboda tattaunawa da su da kuma samun damar sanin irin yadda za su kama mata a cikin wannan gugurmaya domin a samu a magance wannan matsala ta yawan mace-macen ɗiya mata a yayin haihuwa. Daraktan gidan talabijin na Télé Sahel, Usman Alhaji Ibrahim, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wannan ganawar tayar da su, ga kuma tsokacin da ya yi bayan sun kammala wannan tattaunawar.
Abin da ya fito daga cikin tamtamnawa da aka yi shine cewa akwai matsala babba wanda yake ita ce ummal haba'isa wannan yawan rasuwa da ake yi na mata da yara a likita, shine wato tabi'a da marasa lafiya mata masu ciki suke saduwa da ita a gidan likita. In sun je, babu wani tarbo wanda zai kwanta da musu hankali, tunda kowa ya san cewa wanda bai da lahiya, in dai an tarbe shi da kyau, an kwanta da mashi hankali, shi ma wannan wani magani ne aka bashi. To, har yanzu wannan matsala ana da ita a cikin Niger. Duka kowa ya tabbata cewa wannan ita ce matsala wanda ya kamata a tsaya a yi nazari a kanta, a san irin matakan da za a ɗauka don a samu ci gaba bisa wannan matsalar ta al'umma.
A ci gaba da ƙoƙarin da take yi na wato kalato gudunmawa na 'yan ƙasa nan da can, gidauniyar ceton ƙasa na ci gaba da samun gudunmawar kamar yadda kuka sani a kowace sahiya. A yau ɗin nan an samu 'yan ƙasa da dama waɗanda suka zo suka ba da gudunmawarsu domin a ci gaba da gudanar da ayyuka na ginin ƙasa da kuma ƙaruwar al'umma. Bayan sun miƙa gudunmawar, ga irin jan hankalin da suka yi da kuma nuna farin cikinsu inda suka ce.
Ni sunana Hassan Musa Abdurrahman. Mun zo da sunan Université Privée Internationale de Niamey domin mu kawo gudunmuwanmu ga ci gaban ƙasa da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shine ke gaba da Prime Minister shi Ali Muhammad Lamine Zeine. Mu Université Privée Internationale de Niamey mun gane cewa ƙasa ba ta iya zuwa gaba in ba an tsaye da karatu ba yadda ya kamata. Dan shi ne mu Université Privée Internationale de Niamey mun ka ce za mu ba da bourse 10 wanda duka mu ne za mu ɗaukan nauyinsu. Nauyin bourse in sun kai har miliyon 11 da jika 800 da mun ka ce za mu ɗauka mu ba ma 'yan ƙasa domin su samu su yi karatu yadda ya kamata. Kuma wayan ga bourse da mun ka ba da, muna so ne a ba da ga ɗiyan sojawanmu wanda sun ka haɗa bisa hilin daga, wanda suke nan suna ƙoƙarin su don saboda mu mu zamna lahiya, suna cikin daji sahi da marece. Su ne muke so ɗiyansu wa'anda sun ka haɗi hilin daga, ɗiyan nan nasu su ne muke so a ba ma wa'yan ga bourse domin su ma su samu su yi karatu na inganci. Don saboda yanda ni ce duka wanga nauyin mun ɗauke musu bisa wayan ga bourse 10 da mun ka ba da. Muna godiya sosai ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Prime Minister shi Ali Muhammad Lamine Zeine. Kun muna ma godiya ga président na Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie dan saboda ƙoƙarin da duka da take yi dan saboda 'yan ƙasa su kawo gudunmuwarsu domin ƙasa ta ci gaba.
Ni ta Aishata Abdu, groupement Wafukai, Lazare. Saboda kishin ƙasa na mun ka zaka nan. Muna gode ma Tchiani, abin da ya yi, ya yi mana sosai ƙwarai, saboda shi na muka zaka nan.
Mun ga yanzu abinci ya yi arha. Magani, shimo duka sun yi arha. Mun ji daɗi dai sosai, muna gode mishi ƙwarai. Muna gode ma Hajiya Rakiya. Bayan haka muna gode ma mata da matasa da sun ka waye muna kai. Mun gode musu ƙwarai. Allah ya sa albarka.
Donc sunana Abdurrahman Ashabu Sale. Mun zo da sunan Société Générale d'Infrastructure, mu ma mu kawo gudunmawar mu bisa kishin ƙasa kwa. Donc mun zo mun kawo 3 millions. Donc saboda mu ma mu kawo, muka ce ba a barin mu bisa aikin da ƙasa kenan ga kowa, ko kowane fils na ƙasa kenan ga yi ƙoƙari, mu ma ba a barin mu. Donc muna gode ma Tchiani, président Tchiani, muna gode ma Lamine Zeine avec ses membres du gouvernement, et muna gode ma Rakiya aussi pour sa bonne gestion du fonds du FFC.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa ana ci gaba da kasuwar baje koli ta kayayyakin kere-keren hannu na ɗiya matan Nijar karo na 13 wanda yake nan ga gudana a nan babban birnin Yamai, a ƙarƙashin jagorancin ministan da take kula da arzikin kayayyakin kere-keren gargajiya da kuma yawon buɗe ido. Haka zalika, wato kamar yadda kuka sani, shi dai wannan karo na bana ya bambamta da sauran waɗanda suka shuɗe saboda tsarin da aka yi masa da kuma irin yadda yake wato ƙayatar da jama'a da manya-manyan baƙin da ya karɓa, kamar yadda za ku ji a cikin wato wannan rahoto da abokiyar aikinmu Zulaha Gambo ta haɗa muna kai tsaye daga can.
Jama'a, kamar yadda kuke gani, ga muna a Stade du 29 Juillet, inda ake gudanar da sallar kasuwar baza koli ta mata, kere-keren kayan hannu da matan Nijar suka yi da kuma mata na garuruwan makwabta na AES da wasu ma wanda ba na cikin AES ba, kamar su Togo, Chad, Algeria da sauran ƙasashe daban-daban, duk sun zo a cikin wannan kasuwa ta SAFEM. Karo na 13 ne ake gudanar da shi. Yau ana rana ta huɗu, inda matan Nijar duk sun kawo kayayyakin hannu. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga muna za mu taho stand na 'yan Difa. Kun san jihar Difa ita ce jihar da aka ba madigar tahiya a wannan sallah ta kasuwar baza koli ta mata ta SAFEM, inda za mu tambaye wannan wadda ta kawo kaya daga Difa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To hajiya, gashi nan muna ganin da kayayyaki, tubarkalla, kun kawo. Yaya kasuwar take tahiya?
Kasuwa dai babu abin da za mu cewa sai dai mu ce alhamdulillah. Ko da yake ma kasuwar ta canza yanayi, ba yanda muka saba yin ta ba na wancan sauran yanda ake yin SAFEM fim.
Sunana Madan Ibrahim Hajiya Mairam, Présidente régionale na Femmes Artisanes ta région Difa. Kasuwa alhamdulillah yana nan yana yi ne. Abin da muke so su yi publicité da kyau. In dai sun yi ko kasuwa kowa zai ji daɗi in Allah ya yarda. Mun kawo kaya da yawa. Mun kawo tulare, mun kawo shinkafa wanda matan Difa suke shifkawa. Mun kawo tattasai, shi ma fannin na mata su suke yi gonansu. Da kifi su ma mata sun kawo. Da hasi, burabuskon hasi, su ma matan suke yin gonansu. Da wani yakuwa, duk abin gargajiya na da wannan, wani wake na Difa masu kyau, duka an kawo. Tularen ma iri-iri ne, iri ya kai shidda ko bakwai. Mu yanzu muna ma Allah godiya da yanda ya gwada mu yau ranar wannan sallah. Tunda yau shekara da na uku ne wanda mu za mu yi, kuma Allah bai yi ba. Sai yanzu ne Allah ya kawo mu kan wannan yau ranar. Kuma mun gode, mun ji daɗi da minista da sauran mutanen su gaba ɗaya suka wuni suna yawo cikin wannan foire na région Difa. Ta shiga wannan stand stand na Difa tana gaida mutane, wallahi mun ji daɗi. To, 'yan Niamey wanda suke 'yan cikin Niamey da wanda suke région na Difa, gaskiya sun ba da abin mamaki, sun ba da fusa'a. Yanda suka gama suka tarbe mu, ban mu da yunwa, ban mu da ishirwa, ban mu da mandan komi. Duk abin da ake yi an yi mana, wanda suke cikin Difa, région Difa, wanda suke Niamey. Gaskiya mun gode musu da gouverneur shi ma da ya tashi ya bi bayan mu da SG kinsu da koyinsu da kwalkwatansu duka suka bi bayan mu, suka zo suka bar aikinsu suka zo saboda mu.
Wannan su ma mun gode musu.
Kamar da kuke gani, ga mu nan mun zo a runhuwa ta 'yan jiha Agadez, inda kuke ganin kayayyaki, tabarkalla masha Allah, ɗinkuna na gargajiya ga su nan Hajiya ta kawo su. Kamar yadda kuka sani, mu muku tuni a bara Hajiya ita ce ta samu tukuici na farko a SAFEM ya gabata. Yanzu kuma gashi mun zo wurinta inda ta kawo kayayyaki, masha Allah, kamar yadda kuke gani. Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lahiya ko?
Lahiya lau.
To madalla, gashi kayayyaki an kawo, tabarkalla masha Allah. Ya kasuwa take tahiya?
Kasuwa sai mu ce alhamdulillah. Mun gode ma Allah. Muna jin daɗin SAFEM sosai. Kuma sai mu gama da godiya ma mutanen Yamai da mutanen kewayen Yamai wanda suke zo mana. Kuma muna fata kamun nan SAFEM ta ƙare, muna fata duka 'yan Yamai su ciko sakusosinsu su zo su yi ma mata ciniki.
To kuna ji fa mata. Kayayyaki ga su nan da
kaya mu wanda muke kawo kowace shekara sai mun kawo sabon dimki. Ba mu maido dimkin da muka kawo a waccan SAFEM. Sabo ne muke kawowa kowace shekara. Kuma alhamdulillahi mun gode ma Allah da ciniki.
Sunana Madam Omar Elen. SAFEM ne ya kawo mu. Mun kawo wanga namu kaya, kayan buzaye. Muna da tissu léger da tagguna kuma wan garin, atelier gare mu nan garin Sheikh Makuchu, mutanen Niamey kuma, mutanen Agadez kuma muna da Steve Sokni wanda suke Agadez. Kuma gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da wannan SAFEM. Masha Allah, duk wanda suka zo da garuruwa, Allah ya maida su gidansu lahiya yadda suka zo lahiya. Gaskiya muna godiya da ministir da shugaban kasa Général Abdourahamane Tiani. Masha Allah, SAFEM cika da ta yi ba ta taɓa cika irin wannan cika, masha Allah. Muna godiya wallahi.
Haɗin kai da gare mu tsakanin mu ministrori, saboda in kun diba kun gani akwai ministre na urbanisme, akwai ministre na communication, akwai ministre ta éducation da kuma équipement. Duka sun zo don saboda su gwada cewa shi aikin ministre guda na duka kowane ministre ne. Sun zo su gani, su kawo gudunmawansu saboda ci gaba da kuma tsarin aikin da muke nan muna yi dans le cadre na SAFEM. To, kiran da a gare mu shine ga jama'a duka na Niger na kuma na nan ga Niamey, muna nema a gare su su zo su gani kayan da aka kawo da kuma su kama ma mata cikin aikin ga da suke, don saboda shi wanga salon na mata ne saboda mata. Kenan ya kamata tsakaninmu ya zamanto an ce kowa ya kawo gudun matan shi. Kuma ina nema ga mata duka na garurruka na kusan Niamey, ba Niamey ba kaɗai, ko da Dosso ko Tillabéri, duka su zo su gani, saboda kwana 10 ne za su samu lokacin su zo kuma su zo su ga abin da ake nan gayi. To kuma cikin wanga salon in kun gani cewa akwai exposition ta SANIM, Salon Nigérien des Meubles. Muna so mu sa menuisier gaba saboda kusan su menuisier su ma dai artisan ne. Mun sa su sun yi aiki saboda su zo su gwada abin da suka iya, ya zamanto gwamnati ta gani menene suke yi, menene kuma za a iya saye a gurinsu.
Sunana Hajiya Ramatu Adamu. Mun zo a sunan Gaya, mun ka zo, mun ka kawo kayanmu. Muna Gaya ko na cikin jiha Dosso. Ayyuka da muka yi, muna aikin gona. Kuma aikin gona da muka yi, muna gujiya, muna masara, muna dawa, muna hatsi, kuma muna wake. Bayan wannan kuma in mun zo, gujiya sai mu sarfara ta, mu maida ta mai da kuli-kuli da tigadige. Muna yin luga, kuma muna yin gujiya wagga dai hakan ga ta abin ga amuse-gueule. Bayan wannan kuma ayyuka da muka yi, kayan da muka ka yanzu, mun ka mambulanga, mun ka garin masara, mun ka garin dawa don masu diabetes. Duk wanda yana diabetes ya zo bai kai ba, garin dawa kana kunu da shiya, kana iya tuwo da shiya, babu abin da baka iya yi da shiya. Kuma mun kawo gari da tapioca, mun kawo miyar kuka, mun ka dodon kalwa, mun ka gabu da kake, mun ka me ake ca lamti, mun ka tanka da kaka, mun ka me ake ca gashi, dodon kalwa. Kenan babu kayan da ake yi cikin jihar Dandi da ba mu kawo ba.
Alhamdulillah, kuma mu ke yi ga hannu. L'art et le naturel. Ba mu sa mélange ko kaɗan ciki. Gujiya, mun ƙare noman gujiya ne, sai mun ka zo mun kai transformer. Kingin sakuna muna can. Yanzu in mun koma muna yi. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya. Wallahi, kuma ina kira ga matan Niger duk inda suke, a tashi a yi tsaye, a samu a yi aikin hannu. Aikin hannu bai yi mutum abin ga me ake, sai dai ya ƙara ka.
Sunana Hajiya Kaltumi. Daga Junju mun ka hito. Junju ƙasar Dosso. Eh. Mun kawo intaya. Da, to intaya dai mun ka kawo. Ita kaɗai mun ka kawo. Eh, ana ta siye wallahi. Muna kiran al'umma, muna nan wurin su niyya su zo su saye in Allah ya yarda. Wallahi mun gode da abin da sun kai, tun da gashi da ba san intaya ba, yanzu wasu in sun to ba su ma san ta ba. Amma yau da muka to da ita, in sun gani sai mu faɗa musu ga wadda take, ga wadda take.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Diffa, inda a cikin ƙoƙarin da suke yi jami'an tsaro na yankin jihar suka cafke ɓata gari masu sarandin miyagun ƙwayoyi. Da jin haka, wato babban magatakardan ofishin gwamnan jihar Diffa ya yi tattaki zuwa wato ofishin jami'an tsaron saboda jinjina musu da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa a cikin wannan ƙoƙari da suke yi na wato kare ƙasar mu Nijar daga taɓarɓarewa da kuma shigowa da miyagun ƙwayoyi.
Mun ziyarci ma'aikata ta police ta région in Diffa bisa kan jan ƙoƙarin da masu yaƙi da ƙwaya sun kai. Yau kun ga, alhamdulillah, sun dahe masu sai da ƙwaya, masu kawo ƙwaya cikin ƙasarmu. Shi kuma abun da duk abubuwa ne wanda ka tadda ma matasanmu da hankali, ka tadda ma ma'aikatan ƙasa da hankali, saboda duk wanda ke irin wanga abun yana kawo ma 'yan ƙasa miyagun ƙwayoyi, yana kawo musu ƙwaya suna sha. Abu ne wanda ya kamata mu yi yaƙi da shi. Kuma don haka nan muka jinjina musu da jan ƙoƙarin da sun kai. Muna jinjina musu da sunan shugaban ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, kuma da sunan gwamnan jiha na Diffa bisa kan wanga jan ƙoƙari da suka yi. Kuma muna fatan kar su bari, su sa ƙoƙari bisa kan irin wanga aiki, ya zamanto kullum suna tsaye. Duk wanda ya shigo da irin wannan abubuwa wanda ba su mara kyawu, ya zamanto suna cikin ƙarhin gwiwa dahe shi. Don haka nan muka jinjina musu, muna musu godiya ƙwarai-ƙwarai.
A can ɗin abokin aikinmu Abdulrahman Bukari ya samu yin hira da babban darikitan ofishin 'yan sanda na jihar Diffa, cewa da Lalo Iliya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Wannan kamun ƙwaya da mutanenmu suka yi, 'yan OCRTIS lallai sun samu sa'a. Nan da 'yan kwanakai kaɗan sun sa hannu ga wasu mutanen da ke sai da ƙwaya wadda ta kai kilo wajen 87 da yanka, da kuma sauran comprimé wanda sun kai wajen 5,000. To, kaga kiran da za mu yi a nan, jama'a ya kamata suna ƙara kawo goyon bayan su ga jami'an tsaro, saboda shi aikin nan na kowa da kowa ne, ba aikin jami'an tsaro ba ne kaɗai. In aka gama kai, to dole abin an yi ƙarfi kuma za a cimma burin da aka sa gaba, kamar yadda ake so cikin yardar Allah.
Sai mu karkare waɗannan labaran da kuma wannan ra'ayi na 'yan yankin jihar Dosso dangance da kokowar gargajiya cin takobi da ake nan ga shiryawa a jihar ta Dosso karo na 45, wanda kamar yadda kuka sani nan da 'yan kwanaki kaɗan mazaje gwaraza 'yan kokowan gargajiya na Nijar kakab baki ɗaya za su halarci wurin, inda za a fafatawa a tsakaninsu domin samun sarki wanda zai lashe wannan takobin. Ina aka kwana game da wannan shirye-shirye? Mi ke ra'ayin 'yan Dosso game da wannan wato karawan kokowan da za a yi a can? Shine abubuwan da wato abokan aikinmu suka samu kalatowa daga wasu daga cikin 'yan garin na Dosso, ga kuma abin da suke cewa.
To lalle kamar da muka gani shirye-shiryen na kokowar gargajiya bana a nan Dosso, mun ga lalle tsari wanda ya ƙayatar da mu. Yau in ka diba a fannin hilin kokowa na gargajiya, an kawo mishi wani kwaskwarima wanda babu kamar misali. Don saboda yanda aka nan aka gyara arène kin nan, ni dai in na gani dai duka arène na jihohi namu na nan ƙasashe jihar ga tamu guda takwas, ban gani kamar hilin kokowa wanda ya yi kyau da tsari da har da wurin sama gida, wurin da mutane ke zama. Lalle tsarin nan ya yi kyau, kuma har da wasu madibi ne da aka sa don saboda mutane su zamna su more ma idanunsu. Lalle tsarin nan ya yi kyau sosai, kuma yana ci gaba sosai da sosai. Kuma kiran da nake yi zuwa ga 'yan Dosso, lalle baƙo in ya zo naka dai na, duk inda ya hito naka na, kai ne ya kamata ka kama ma baƙo, don saboda Hausa suka ce baƙo raɓa ne. Kenan nan da kaɗan tahiya shi kai. Kenan mu abun da muke so ga 'yan Dosso, ya kamata duk in baƙo ya zo mu yi mishi tarbo na kyaukyawa, mu nuna mishi lalle garin shi na ya taho. Don saboda wasa ce da ta haɗa 'yan ƙasa duka, a san juna, na gabas ya san na yamma, wata jiha ta san wani. Daga nan ma in Allah ya kawo ma sai ka ga auratayya sun shiga tsakaninmu wa junanmu. Kenan abu ne wanda yake sada zumunta na ƙasa, kuma Allah ya sa a yi shi lahiya, a ƙare shi lamu lahiya.
To gaskiya muna farin ciki, muna maraba da wannan taro da za a shirin yi a nan cikin jihar mu ta Dosso. Don haka ina fatan dukkanin al'ummar da ke cikin jihar Dosso su ba da goyon bayansu, kamar yadda shekaran jiya ni ga akwai wasu garuruwa su Gorubankasam da ina da suka zo suka yi shara. Haka zalika sauran garuruwa su ma su kawo nasu haɗin kai da goyon baya wajen zakkuwa a tsabtace gari. Su kuma 'yan gari da ke cikin gari su ba da goyon baya wajen tarban baƙi. Haka zalika ina roƙo ga dukkanin waɗanda ke cikin gari su sa kwanciyar hankali cikin arène ba tare da tashin hankali ba, yadda abin zai zo ya fara cikin farin ciki ya ƙare cikin farin ciki. Kamar ɗan kokowanka ya yi kaye, bai yi kaye ba, dukkaninmu dai Nijar ce muke wa tsahi, kamar yadda aka ce bori guda muke wa tsahi. To fata na kenan, Allah ya sa kuma dukkanin al'ummar da za su zo wurin kokowan nan su zo lafiya, su koma lafiya, kuma su isko mu lafiya, mu ma mu tarbe su a cikin farin ciki da nishaɗi. Muna fata Issaka Issaka ko yanzu ya kawo takobi. Muna wannan fatan mu ne na dukkanin al'ummar Dosso, amma bai hana, insha Allah, Allah shi ke da iko ne, wanda ya ga dama shi zai ba. Mu dai abin da muke fata aikin wasan ya yi lafiya, ya ƙare lafiya ba tare da tashin hankali ba.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za ku tarbi Sidi Abdulrahman Shu'aibu don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka